Saba na kiran ku cewa ku ci gaba da yi ma jami'an tsaro addu'a, Allah ya ba su nasara su kauda 'yan banza. Ya Allah, ka ba su nasara su kauda ɗiyan banza. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda da annan suna yi muna kashin kajin buki, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, ka ba jami'an tsaro nasara su halakar da su. Ya Allah, masu gidajen su da suke ƙarme musu gindi, kai adda iko, Allah muna roƙonka ka kare su, ka kare su inda ba su ɗoruwa, ya rabbal alamin. Ya Allah, kana da iko, kana da ƙarfi, kana da dama na ka kare duk wani azzalumi. Ya Allah, duk azzalumin da ka zalunta mu yana ba da dama don ka aya kashi Bello Turji, Allah ka san inda yake, Allah ka kare shi. Ya ku al'ummar arewa, ya kamata a ce yanzu ba sai an jama mutum kunne ba, ba sai an yi ma ishara na ka ɗauki mataki ba. Yanzu dai ta bayyana gare ka, 'yan siyasa arewacin Najeriya ba abin da ya dame su in ba zaɓen 2027 ba. Yanzu abin da ya dame su, wa zai barin APC ya koma ADC, wa zai barin PDP ya koma APC. Abin da ya dami shugabanni kenan. To kai ka yi ƙoƙari ka sabunta ƙuri'arka. Wallahi ɗan siyasa baka da magani ne in ba rijista ba. Ka ɗaukai sai ka kai shi sararin samaniya, ta bakin Bahaushe, sai ka gwada ma Allah ka sako shi da kai. Wallahi duk wanda bai yi wani abu ba ga tsaro, ku yi magani ne. Ba ku da yanzu talakan arewa ba titi ya kaso ba, ba makaranta ya kaso ba, abin da ya kaso ta a fara samun lahiya, a fara samun zaman lahiya, ya zama yana iya zuwa ya zo ya kai ma makwabci ne ziyara da ɗan uwa ne wani gari, ya dawo lahiya lau. Arewacin Najeriya, wai don Allah ba ƙasa guda muke ba? Ya an kai kudancin Najeriya suna zaune lahiya, arewacin Najeriya muna cikin bala'i? Ya an kai kana iya tashi da Lagos ka tafi har Akwa Ibom, kana iya tashi da Akwa Ibom har Anambra ƙarfe 2 na dare, amma baka iya tashi da Sokoto zuwa Zamfara ƙarfe 10 na dare, baka iya tashi da Zamfara zuwa Kaduna ƙarfe 10 na dare? Yaya an kai? Sannan yan ta'adda da an yi ta ba su kariya da sunan sulhu, su dawo su sai makamai su ci gaba da kashin mu. Yanzu akwai wata jiha arewacin Najeriya da yan ta'adda ba su walwale alƙawari ba? Akwai wata jiha da ba su walwale alƙawari ba? Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ruguza Turun Zambirni. Ya Allah, ka ruguza Turun Zambirni. Ya Allah, ka kare Turun Zambirni. Ya Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, duk wani wanda adda wata hanya da yake ba su kariya, Allah ka san wanda aka karewa. Ya Allah, muna roƙon ka kare shi. Wato irin waɗannan abubuwan ka sa ku tuna da gwarajen malamai. Allah ya ji kan maza suwa daktan tauhidi Malam Idris Abdullah. Wato ba za ka san ɗacin wannan hanya ba sai ka tuna da irin gwagwarmayar da sun kai. Wato yana cikin abin da zai ƙara ma sika da abin da kake yi shine ka kalli Allah ya haɗa ka haɗa da miyagun azzaluman shugaba da fadawan mallamai. Akwai bala'i ko ba bala'i? To shi yasa in ka kalli abin da yayi faruwa ga Malam Idris Abdulaziz, wallahi babu abin da za ka yi sai dai kai mai addu'a. Kuma yanzu don Allah, akwai wani wuri da za a karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba a tuna da shi ba? Don Allah, Malam Idris ya ci riba ko bai ci riba ba? To ku daga hannu mai addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta wa Malam Idris. Ya Allah, ka gafarta wa Malam Idris. Ya Allah, ka kai shi aljanna firdaus. Ya Allah, bayan da ya bari, Allah ka taimake su. Ya Allah, ka haɗa kawunan su. Ya Allah, talalabiya da ake son su, ya Allah ka hana musu yin talalabiya. Ya Allah, bawan Malam Habibu Yahaya Kaura, ya Allah muna roƙonka kai mai rahama. Ya Allah, ka sa ya huta. Ya Allah, ka sa shi aljanna firdausi. Ya Allah, sauran malaman da sun kai saura, ya Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu rayuwar su albarka. Ya Allah, su Malam Jafar Adam, ya Allah muna roƙonka kai su aljanna. Ya Allah, su Malam Auwal Albani Zaria, ya Allah muna roƙonka kai su aljanna. Irin waɗannan gwarajin malaman su ne kuduwa. Wallahi in dai ɗalibin ilimi kake, su za ka kallo ka ga hanyar da sun kabi da yadda sun kai, babu kwaɗai, babu bambadanci, babu maula, kuma Allah ya sa musu kima, ya zan duk wani azzalumi yana ru'ubarsu. Saboda haka waɗanda sun kai addini irin wannan lokacin sun ka riƙe sunna. Yanzu sauran dattawan da aka gare mu, irin su Imamu Taliyawa, irin su Malam Abba Jega, irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa, irin su Saiti Sunna. Yanzu wanda a ahalus sunna yanzu bai san bala'in da sun kashe ba lokacin da ake saran mutum a bashi kashi a amshe mai mata. Sun yi sunna wannan lokacin. Yanzu ka zo baka ma san abin da annan ba, kana ganin cewa kai da ma sunna ma ta gagare ka, ta manzon Allah wadda za ka yi masallacin ka ta gagare ka. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka kare mana rayuwarsu, Allah ka sa mu rayuwarsu albarka. Wallahi manzon Allah ya gama magana. Wato azzaluman shugaban yanzu duk wani da ke ba su Bello Turji kariya da mulki ne ko da dama te ko da ilimi ne, me yake nema? Wata buƙata ta duniya. Shi na manzon Allah yake cewa inna li kulli ummatin fitina wa fitnatu ummati almal. Da kowace al'umma akwai fitina, akwai jarabawa da aka jaraba al'umma, amma fitina al'umma ta ita ce dukiya. Mutum ya yarda a kashe mutane ne don ya samu kuɗi. Mutum ya yarda ya samu dukiya ta jini, jinin al'umma, a ba da dukiya don a sayo makamai a kare mutane, wasu su sace kuɗin a zo a kashe mutane. Wai sai ka ji an ce ai An zo ta'aziyya, an kai kaza muta, an tara jami'an tsaro, ana so a zo a yaƙi 'yan ta'adda. Wani yayi amfani da mukami ne ya ce ai yayi magana da su, sulhu za a yi, sai an ƙyale hankalin mutane ya ɗauku, su zo su kashe mutane. Don Allah, wacce amanar mutane? Ya Allah, duk mai ba su kariya da manuhar sulhu, ya Allah. Magana yana can hadisi sahihi, manzo Allah ce ma zi ibani ja'ian, cewa ma zi ibani ja'iani ursila fi ganamin, wato kerkeci guda biyu, ba kura ba. Me take kura? Azzaba'u. To ma zi ibani ja'iani, kerkeci ba kura ba, saboda annabi ya kawo ma misalin kusa. Shi kerkeci wa inda zaka gano ta'addanci ne da bala'i ne, in akwai garge akwai shanu 100 ciki, kerkeci bai iya canya ko guda, amma in ka sa shi ciki duk sai ya kashe su. Shi yasa da manzo Allah zai ba da misali da ɗan kwaran mallamin hwada ba hwade, sai manzo Allah ya ce ma zi iban, kerkeci guda biyu masu jin yunwa a tura su cikin gargen shanu, ɓannar da suke bata kai ɓannar da son girma da son kuɗi kai ga mutum in cikin addini yake so ba. Yana son kuɗi kuma yana son girma, amma ta hanyar addini yake son yayi amfani da matsalar addini don ya samu kuɗi. Manzo Allah ya ce to ɓannar da yake cikin addini bata wato ta hi ɓannar da kai ke ci kai in ka sa cikin garge. Annabi ya ga misali ko bai ga misali ba? Wallahi da'awar sunna ba yadda za a yi ɗan kwaram ya iya da'awar sunna. Wallahi ba yadda za a yi ka miƙe hannunka kuma ka miƙe ƙafarka, ƙarya haka. In ka miƙe hannunka dole ka lankwashe ƙafarka, dole ka zama ɗan Allah ya baku mu samu. Kuma ku kalla ku ga yadda Allah ke. Wallahi duk wanda ya zama ɗan bara, ɗan bambadanci, ɗan abiya rima a shamiya, sai Allah ya bashi cikin bala'i, kullun cikin bala'i. To ya Allah, muna roƙonka Allah ka kare Malam Musa Luko daga makircin masu makirci. Ya Allah, ka kare Malam Musa Luko daga makircin masu makirci. Ya Allah, ka haɗa ka ahlus sunna. Ya Allah, duk inda ahlus sunna suke, Allah ka ƙarfafa su. Ya Allah, duk inda miyagun shugabanni suke, Allah ka kare su. Ya Allah, duk inda miyagun shugabanni suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ga arewacin Najeriya cikin wani hali, ya Allah muna roƙonka ka tsamo mu. Ya Allah, duk wanda 2027 an gaba ne ba al'umma ba, Allah ka kashe 2027. Ya Allah, ka kashe shi kafin 2027. Ya Allah, duk wanda al'umma an manufa ta, ko ina yake, ko wani wuri yake, ya Allah ka ɗauki Najeriya ka bashi. Ya Allah, arewacin Najeriya ba mu da mahita, ba mu da madogara sai kai. Kai ɗaya kai muna mahita. Ya Allah, muna roƙonka kai muna mahita. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ba su da mahita sai kai. Ya Allah, ga miyagun shugabanni na azzalumai maciya amana sun yi tsaye sai sun ba su Bello Turji kariya. Ya Allah, kai ka murjewa, Allah ka murje su. Ya Allah, ka yi musu wani aka watar mana in za a kashe shi. Ya Allah, ka yi musu wani tirela ka wa kwai bisa titi. Ya Allah, muna roƙonka ku kashe su kashe wanda ba su kwasuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.